So ya zamo halitta duba, komai yau akai aso ba mamaki. Lallai yan uwa sai mu kiyaye so matakin hauka. Yan uwa sai mu kiyaye.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa cikin shirin namu na Hangen Nesa. Ni ne naku mai kayan daɗi tare da
Sani Salo naku.
Alhamdulillah masu kallon mu. Ya ce Sani Salo naku, to ni kuma na zuwa ne.
A'a, to sai a tambaye su.
Eh.
Ashak mai kayan daɗi na mata. To.
To shi kenan. To masu kallon mu, aka ce farar mace alkyabban mata. Aka ce kuma farar mace a dangare. To a wannan karon kuma bari mu ji ya ita kanta farar mace take da kuma baƙar mace. Wacce ya kamata a ce mutum ya so daga ciki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kamar yadda kai mun wannan tambayar, masu wannan taken cewa farar mace alkyabban mata, farar mace tauraruwa, farar mace waye, gashi nan dai. To, kowace mace da ka gani tana da irin nata baiwar, kuma tana irin cancanta ta, tana da irin naƙasinta. Amma gaba ɗaya mu ɗauki kalolin gaba ɗaya na matan mu ɗora su a bigire na abin da Musulunci ya ce ka zaɓi mai kula da addini. Ita ce siffa, kala, kwalliya, adon gari, adon burgewa na mace da ya kamata mutum ya soyayya da ita. Ba wai baƙa, fara, ruwan tarwaɗa, ruwan kofi, ruwan a'a, haɗe su. Abin da ya sa na ce ka haɗe su, idan ka samu an ce mace ta gari ita ce wacce ake kyautata ma cewar ka samu kusan duniya ma da lahira. To mace ta gari ita ce wacce ta haɗa duk kalar da ya dace a buƙata ko a so, ba magana fara ko baƙa ba. Kakan ɗauki farar cikinta kuma baƙi ne, ka ɗauki baƙin kuma cikinsa fari fat ne.
Gaskiya.
Mu daina raina baƙar kala ba. Baƙar kala ita ce kwalitin kaloli na fata mai. Dalilin da ya sa na ce ma haka, yanzu muka duba Ka'aba, za mu ga fentin baƙar kala ne.
Tabbas.
In muka ɗauki Bilal babban bawa, za mu ga baƙi ne. Baƙi yana da asali, ya samo asali daga nagartaccen abu ko fitattun nagartattun salihan abu. Saboda haka wai kalar da Allah ma ba ita ke nuna cewa wai ba daraja ce da kai ba. Farar kala kuma wata abu ce ta baiwa da Allah shi ikonsa ya so ya yi. Kar ka ce dole sai fara. Wasu ma su ce wai ko fara ko mayya ce. Ka haɗe kalolin, ka ɗauki mai tsoron Allah, ka ɗauki mai addini, ka ɗauki mai son ta koyi da Nana Fadima radiyallahu anha, ka ɗauki mai son ta koyi da Nana Khadija radiyallahu anha, ka so wacce za ta koyi da Aisha radiyallahu anha. Wannan ita ce kalar cikar mace, ƙarshen magana.
To wai a iya cikin bayananka, shin ba ita baƙar macen ko har da su kansu maza, tunda akwai baƙaƙe? Kamar na wata yarinya, wai wata ƙawar ta kira tana ce mata wani gaye ɗan uwanta ya ga hotonta yana so a haɗa su, yana ƙaunarta. Sai take cewa amma kin ji kin ji kuma baƙi ne, sai dai kuma yana da ƴan canji a hannu.
Ai kai, to kaga ita kanta soyayyar tata ma ta riga ta rushe. Ba shi take so ba, abin hannun take so. Ko me dai ta gano, ita sai wa kanta.
Kuma ka san cewa ta yi wa waya ba ta lamba.
Ba.
A ba da lambar nata tunda yana da kuɗi da ba ruwanta da baƙi.
To kaga ba kallon inda yana ciki ba, kallon kwaɗayin duniya. To kaga ko me ta gano ta hau motar kwaɗayi, za kuma ta je tashar da dace da ita.
Gaskiya.
Amma mu sani cewa ba fa kala ba ne abu. Allah ya fi mu sanin komai. Allah ya fi mu sanin kyakkyawa. Allah ya fi mu iya ƙirƙira, ya ƙirƙiri ɗan adam ko ya halicci ɗan adam da kyakkyawar siffa, ya ce wa karamna bani adam. To kai da Allah ya yi ka har kana da abin da za ka rena a ciki? Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka maganar renuwa ko kala ko baka duk na Allah ne, Allah shi ya kayansa, ba a wannan take ba.
Wannan gaskiya ne. To su kansu tsakanin farar macen nan da baƙa, za ka ga ana ta samun bambance-bambancen ra'ayoyi haka. To a tunaninka, ko na ce a hangenka na nesa da kai, shin baƙan a taƙaice ta fi quality ma Da iya zama ne ko meye sirrin ma dai da yake ɗauke da baƙar mace?
Wato quality baƙar mace for my own daga gare ni shine, wato baƙar mace tana da wasu abubuwa da ta fi fara. Baƙar mace idan ta samu kwanciyar hankali, siffofinta sukan fito fiye da na fara kyau. Sannan baƙar mace fatarta tana quality fiye da na farar mace ko da ba ta shafa mai ba.
Gaskiya.
Sannan baƙar mace idan ta yi lokacin ta samu juna biyu, mafi yawansu za a ga suna wani irin haske fiye da na farar mace, wacce ita in ta yi tana wani hasken sai ga ta komawa wata zabiya-zabiya. Ko ta ringa neman baka tsoro ma, amma baƙar mace in ta haska nan sai kai mamaki. Sannan baƙar mace ba a fiye gane rashin talaucinsu ba, saboda ita dama baƙa ce, ba wani mai da mai sai da waye ba. Ki iya kwalliya kawai, wallahi ba kafara, ni na san baƙar mace in ta iya kwalliya ta farar mace.
Gaskiya.
Wannan a zaune yake. Kuma abin da za a kashe baƙar mace ta kyau baya kai abin da za a kashe farar mace ta kyau. Baƙar mace in ta fito da siffarta, in dai ta iya kwalliya, ta iya sa auduga, ma'ana atamfa, ta iya ɗaura zani, ni a nawa ta fi farar mace kyau.
Sai dai ka mance abu ɗaya, ka ambaci kwalliya, ka ambaci sauransu. Amma ban ji ka yi wa masu kallon mu batu na girki ba.
Wannan ai muna kan kala ne, ba mu tafi wancan ba. Ka akan kala muke. Shi yasa nake kai ka in ana magana fara da baka a nan muke tukunna, ba mu tsallaka can ba, yasa nake baka bambanci. Farar mace idan muka tafi gare ta, farar mace sai ka dage da siyan mai.
Tabbas.
Sai ka dage da siyan mai. Farar mace in ta shiga kicin ta fito maka, in kai wasa ka fita da gudu. Amma baƙar mace shiga kicin ta fito maka, za ka ganta a kalar take.
Dole ɗan ruwa kenan.
Da gare ka kenan. Yawwa, sannan farar baƙar mace ita da man ko ba man dama kalar ta ce. Amma farar mace lokacin da ka samu matsala na ɗan babu ko ba a so mai akan lokaci ba, wallahi sai ta nuna cewa an wuce mizanin lokaci. Sai an gane ba da za ka shiga wani ibtila'i. Nan da nan take saurin nuna wa a fatar ta ma. To amma akwai natural ma a matan da za ga su dai Allah ya yi suka bar wa Allah ikonsa.
Gaskiya.
Amma for my own eyes, bincike na, baƙan mace su ma sun sani. Sun san cewa baƙin nan daban ma yake a ta kowane fanni.
Ka san da yawa ma mu maza da muke cewa dole sai fara, mukan jefa su cikin wani yanayi.
Ka san me ke faruwa ne?
Su me yasa su ba su kai a so su ba ne ba ko?
Duk mutumin da ya san mace, duk masanin mace, duk wanda ya san sirrin abin, ba wajen ba cikin.
Gaskiya ne.
Ba wajen ba cikin.
Gaskiya.
To yanzu ka ɗauki ayaba. Za ka ci da ɓawonta ne?
Eh, ba ta ciwa. Sai an ɓare.
A ji zaƙi, A ci garɗi.
An shiga ciki. Tabbas.
To wannan wani sirri ne na Allah.
Allah ya yi gaskiya.
Yawwa.
To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, mu je mu sha kofi ko in ce mu sha shayi.
In ka ban fiyo ta ba zan sha ba.
A'a.
Kofi ka ci da me?
Da shayi.
Shayi ko? Me na'ana?
Yawwa.
To shi kenan. Shayi mai ma'ana.
To ba matsala.
Kiran da zan yi a nan shine game da tarbiyya a wannan lokaci. Za ka ga wannan lokaci tarbiyya ta gurɓace, ba mazan ba, ba matan ba. Saboda yanzu za ka ga yarinya a gida ba a damu da tarbiyyarta ba, ba a damu da da wa take mu'amala ba a cikin ƙawayenta ko namiji da wa yake mu'amala abokansa. Tarbiyya ta lalace. Sai ka ga yarinya a gidansu ba a tsawatar mata ko ta fita ta samo wani abu wanda an san ba ta da halin da za ta yi shi, a ganta da shi ba za a iya tambayar ta ba, a ji ina ta samo shi ko sai a ƙyale a share. To wannan abun babban matsala ne a wannan lokacin, saboda yanayin yadda tarbiyya ta lalace, mata sun fiye son kwaɗayi abin duniya. Su kuma maza kuma da kake gani, su dama haka suke so, wasu dama ba tsoron Allah suke ba, in dai za ki ba da kanki ko me kike so za a yi miki. To ta wannan hanyar za ka ga tarbiyyar yarinya ta lalace, sanadiyar haka ta ɓata ma gidansu suna. A ga eh dama an ce ai tarbiyya daga gida ake samun ta, haka ne wannan. Amma wata tarbiyyar za ka ga eh gidan akwai tarbiyya, amma yarinya daga baya za ka ga ta taso babu, saboda irin mutanen da take mu'amala da su, ƙawaye a waje. A gida za a ganta eh kaman lahiya lau take, amma a waje ba a san irin wanda take tarayya da su ba, saboda ƙawaye dama su ke ɓata mutum. Ko ba ka yi yau da gobe dole Suna wani abun za ka ga ya burge ka, kana sha'awa kai ma ka yi shi. To gaskiya ina jan kunne ga iyayenmu su san da wa 'ya'yansu suke mu'amala, suke tarayya, su ringa tsawatar musu, ba wai su ƙyale su ba haka nan kawai.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Hangen Nesa. Ku biyo mu ciki, wanda kuma a nan za mu ji bambance-bambance, ko da ce za kuma a tattauna akan doguwar mace, siririyar mace, 'yan lukutan mace, duka mu ji kowane da matsayin shi ne ko kuwa duk tafiyarsu guda ne.
Gaskiya ne. To, kamar da kawo wannan nau'in, tabbas abubuwa ne da duk sanin ka sai dai ka bar wa Allah. To amma Allah cikin ikonsa ma in ka duba, ai da aka ce kai huɗun nan, in kana da iko aka faro ta huɗun nan, ka san Allah ya ajiye abu. Kaga siririya, lukuta, gajeruwa, doguwa. Kai ka san dai duk mai takkari. Wannan abin da sai ka samu da kake so. To morewa ka ɗebe su huɗun. Ka fara kai huɗun kamar yadda aka ce. Wato akwai abin da ba sani ba, gajeruwar mace tana da abin da doguwa ba ta da shi. Doguwar mace tana da abin da gajeruwa ba ta da shi. Amma mu fara ta kaso nan guda biyu. Masana suka ce doguwar mace tamkar ka hau doki akan sirdi ne. Ma'ana tana da daɗin sukuwa fiye da gajera. Gajeruwar mace kuwa an ce tana da juriya na dogon zango da doguwa ba ta iya yin sa. Kaga wani hikima ta Allah. Ga masana kenan. Ita doguwa tana da daɗin hawa fiye da gajera. Kuma in ka duba dama aka ce katifarka misali doguwa ce, kaga za ka hau ka miƙe ka kwanta ka birgina ka wannan. Amma ka ce gajeruwa ce ba, sai kanka a ƙasa ko ƙafafuwanka a ƙasa.
Tabbas wannan haka yake.
Sai masana suka ce doguwar mace tana da daɗin hawa fiye da gajera, amma kuma gajera tana da dogon zango fiye da doguwa. To ka gama haɗama ka ba ka ƙoshi ba.
Allah ne.
Za ka tsaya kana cewa sai doguwa?
Ina ba.
Ina za ka je malam?
Tabbas.
Ka ce min inda za ka. Doguwa za ko gajeruwa? Dogon zango ka tafi kuma aka ce ma an gaji. Yaya?
Eh, ina ga gara a samu biyun nan.
An shek. To ka gani, ka ga hikima ce ta Allah. Gajeruwar mace tana da juriya fiye da doguwa. Doguwa ta fi gajeruwa daɗin hawa. Sannan mu ajiye wannan, mu taho lukutaye. Mu ɗauki lukutar da kuma siririya. Wato kamar masana da suke magana suka ce, lukutan mace ka ɗauka kamar katifa ce da tabarma, wacce ta fi daɗin kwanciya? A check.
A'a, ya za ka ba haɗa katifa da tabarma?
To ka gani?
Kai ka san tabarma.
Wato kai ma kana dai tashar 'yan duba da ma za ka ce. To ka ga bambanci kenan. An ce mai jikin ta fi siririya daɗin hawa. To amma me, ita kuma siririya akwai abin da take da shi wanda ita kuma wannan ba ta da shi. Dalili, lukutan mace tabbas in ka hau katifa ce, za ka ji lintsin, lintsin. Waccan kuwa in ka hau sanfera kenan. Suna wata shinkafa ko? To.
Kai ka faɗa ba ni ba.
To, alshek.
Bakin ka suka yi ga. A bakin ka suka.
Kana ji? Ita lukutan nan wajen ainihin misali in aka ce namiji a gafarce ne ba shi da tsawon alƙalami, ba lallai ba ne ya taɓo abin da ya dace ya gamsar da shi. Saboda me? Ita lukuta tana da cinya, tudun cinya, tana da tudun marmara. To saboda haka in ba dogon alƙalami ne da kai ba zai yi wuya ka samu shiga yadda ya dace. Ita kuwa siririyar nan wallahi mafi masana suka ce kana rena ta ka ganta wata irin masu wadda ba nan ɗin na ka gansu kamar sanfera na ciko, ka ga ba komai ko. To wallahi aka ce idan ka samu irin wannan, saboda su ba naman nan da ya tokare ka, tudun nan bai wannan ba, kuma in ka gama su tamkar ka liƙa gam ne a jikin bango. Tsaf za ka ji ka shige jikinta, sannan kuma in ka shige ta duk abin da kake son ya gamsar da kai za ka same shi. Shi ne wani masani ba na manta yake ce min, ai in ka samu sanfera ka shiga malam, irin su sakwarkwas, tun ma su maganeta, su furnafur, duk wasu abubuwa da suke cikin wani ni'ima da Allah ya yi wa halitta cikin mace, duk sai ka taɓo su. Su sakwarkwash, su maganeta, su mayel, su kwayel, su Duk su abu nan taɓo min ni yasu da 'ya'yan Boris duk a gurin nan wani shiri ne a ciki. To duk abin da ke so ka samu siririya ka shige ta sai ka taɓa shi. Bambancinta da waccan, ita waccan wannan ɗinta za ka ci ka hau katifa malam, ta rago malam, girma.
Gaskiya.
To amma me, saboda abin da ke so mu rinka fahimta shi fa mutum idan ya tafi wannan gurin wallahi baya tunanin kyau. In kaga ana kula kyau to kafin sha'awa ta zauna ne. Wallahi ko mahaukaciya ka tafi baka tunanin haukarta. Kawai sauraron ka kiɗan duma.
Ka je tanjam tanjam.
Ya ƙarshe yauwa. Ai kawai abin da kake saurare wannan tokar tokwal ɗin.
Tabbas.
Saboda haka maganar wani kyau da wani abu ne ke attracting jan hankali. Maganar doguwa gajeriya siriri abu ne da daga waje ne kana wannan. Amma lokacin ka tumbatsa in ka tafi wannan gurin duk ba ka tunanin baƙa fara doguwa gajeriya kawai sautin can. Eh, maganaɗisin can, zuma can, kuratan kenan.
Gaskiya.
To saboda haka ji wani ikon Allah kenan cewa ita siririya idan ka tafi gare ta ko mai kake so sai ka gamsu. Ita kuma wannan idan ka hauta kamar ka hau katifa ne, amma ba lallai ba ne zurfin ma da siririya take da shi ita lukuta ba ta da shi. Kamar yadda in ka tafi ita kanta waccan doguwar hawanta in ka hau ya fi ka hau doki mai sirri, amma kuma ba ta dogon zangon da ita wannan gajera take yi. Kuma gajera mabuƙaciya ce. Kai in taƙaita maka idan ka ji mutum na kuka a gidansa akan matarsa kuma ya kasa ɗaukar mataki, to ka mai hisabin waje. Ka ce mai siririya ce ko ka ce gajeruwar mace ce. Biyun nan suna ba wa namiji wahala. Gajeruwar mace da siririyar mace. Ga mutum na ta bambami amma in ya zo waje duk a cikin gida ka yi shiru. Ka duk masifarsa a gida ana ta mai abin da in kai na ka iya fatanni ma da auren. Amma in ka ji shi to ka masa hisabi wallahi siririya ce ko kuma gajeruwa. Eh. Gajeruwa musamman masu ƙaramin kan nan akwai iya miya in ji manyan mu a kan kan nan.
Sai iya girki.
A'a, ba fa girki ba fa sun iya miya. Yawwa.
Wai alewa. To masha Allah. Masu kallon mu, kuna jin yadda shirin namu yake ta faɗakarwa, yake hangen nesa, yake zaƙulo da nesa ita kanta, yake dawo da ita kusa.
Ai wannan ma ba wai iya hangen nesa naki ba, har hangen can ƙasa ƙasa yake.
Gani ba haka rami mun tafi rijiyar ƙasa.
Yawwa.
Domin mu hango abubuwan ƙasa.
A dama akwai rijiya zirindin.
Eh, akwai ta, amma su ba ban san da ita ba sai
To yanzu ai san cikin hangen.
Sai dai kuma makaka ja mutane su dinga ƙara aure kuma bayan kuma matan ba sa so.
Akwai laifi ne?
Babu laifi.
Da ka ɓata wa saɓa wa faɗar Allah da manzansa da ka faɗa saɓa ma faɗar mata wacce tafi.
Amma ka san Ah, gara ai abin da Allah ya ce.
Fankihu ma ɗaba lakum min nisa'i masana wa thulatha wa ruba'a wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatin. Haba rago. Ka tsaya guda ɗaya ba.
Ka san wasu matan da kishi.
Kishi.
Abin da Allah ya halatta ya haramta maka.
In za ki kishi kawai burgewa da mafi ala, ki kishi na addinin Islam, ki kishi mijinki wajen kyautata masa, inganta masa, ƙarfafa mai gwiwa, yadda akwai ko babu soyayya tsakani da Allah. Wannan shine babban kishi. Duk wacce zai je ya kawo abokiyar zama ce, ki iya zamanki, ki iya kwanciyarki, ki iya tausasa shi, ki iya haƙuri da yau da gobe, musamman wannan rayuwar da ake ciki ta lokacin da maza suke cikin bala'i. Wallahi maza suna cikin bala'i sai masu imani. Ku ba a hankali a wani lokacin da halin da ake ciki idan baki iya tausar miji kin iya kwantar mai da hankali ba, kin iya kwanciyar da zai kwanta ya kwantar da hankali, wallahi azimu za ki lefa tali da ke. Saboda yawan maza ba a cikin gida suke ba. Da yawan rayuwa yanzu ka kalli namiji wallahi wani sai ka ga ya wuce ma warin gawa yake saboda talauci da kuma bala'i a cikin gida. To ka fito waje zafi ake cewa rana zafi inuwa ƙuna. Wallahi ki iya sirrin ki babban kishi ki kama mijinki ki damƙe. Idan ku huɗu ne iya hannunki ya abin da Allah ya ce, ya abin da manzon Allah ya ce, yi koyi da Nana Fatima, yi koyi da Aisha, yi koyi da Khadija radiyallahu anhu. Wannan shine babban kishi da za ki samu aljanna direct. Shine kishi kawai.
To ni dai masu kallon mu a iya nan shawara na gare ku, ku karan kanku matan. Kamar yadda ya magana ya ce ku riƙe mazajen ku, ni ma na ce ku riƙe mazajen ku. Ina wannan abin da ake magana ake cewa kuma da ƙarfe?
Magana Eh, shine daidai shine.
Yawwa. Eh, in idan kuka saka ƙarfe zai jawo shi gam ya maɗe.
Gam. Kuma ka sa abin takaici idan ba su yi ba, su yi karatun ta nutsu suna gani matan da suke waje dubunnai nawa ne suke ƙoƙarin su shigo.
To kuma ku kama haka.
Wallahi matan waje sun fi na gida yawa.
Tabbas.
Matan waje sun fi na gida yawa. Kuma idan kishi yake ki tuna kina da 'ya'ya mata.
Ba za ki so ki ta zama a waje ba. Wannan rayuwa fa, idan ka tashi fa, ina fatan ka daure ka fara da mata huɗun nan. Gam alshehu. Mata huɗun nan rana ɗaya a zuba masu.
Allah.
Ka gani nan da ikon Allah, da ikon Allah, da yardar Allah, huɗun nan suna rufe ƙofa da su.
Allah ya amince.
Doguwa, gajeruwa, likuta.
Yadda rera lissafa.
Duma dindin. Allah ya ba mu.
Wato masu kallon mu, cikin shauƙi ba yake lissafa su yana haka.
Billahi da gaske nake.
Ta.
Wayyo Allah daɗi.
Allah ya yi gaskiya. Sunan wani wani kayan daɗi.
Ashe. Wayyo Allah daɗi.
Gaskiya ne.
Wayyo.
To masha Allah, masu kallon mu, za ku iya turo mana da saƙo, shawarwari ta lambobin wayanmu da muke ajiyewa a gaban wayoyinku, ko na ce a gaban sikirin naku na talabijin. Ku kasance da mu wani lokaci insha Allah. Ni ne naku mai kayan daɗi.
Ni ne naku mata zalla. Sani Salo. Eh, to ai namiji ne. Na ce na maza a ni ne naku mata zalla.
Yaushe ka koma
Daga yau na fara, to ka riƙe. Na mata zalla.
To masha Allah, da mata zalla ake ce maku. Ba ka ba.
A kai ba na mata zalla. To shi ke.
To a kafta ko a gimtse?
A gintse dai.
To shi ke da masu kallon.
Sai wani lokaci.
Mun gode sosai.